Ita dai tawagar da ta zo, da yake ban da adadi tabbatacce wanda zan na lissafa ga shi gare ni, suna da ɗan dama insha Allahu. Kuma tawaga ce ta laccizawa ce na Tubawa, akwai mayya-mayya dai cikin ita ɓangaren Tubawa da sun ka shigo cikin wannan tafiya. To na farko dai sun yi maganganu biskan saƙo wanda sun ka nuna shi ya ba su na mu dawo a yi aiki tare. Ya nuna mana cewa da akwai ƙarshen duniya kamar yadda ya saba yana irin ƙasar Faransa da Amerika da sauransu da ke neman su sa tashin hankali cikin ƙasa. Kenan gudun kar su tai su koma bayan mu sai unhwani da mu don a yi tarwatsa ƙasar Nijar. Muku alhali ba haka ne tsarin tahiyar mu ba. To saƙon da ya ba su ya nuna musu cewa idan ƙungiyar mu tana shirye ta zo, duk abin da muke buƙata shi zai iya yi mana. Sai dai banda abu biyu, cewa da ya saki Bazoum ko kuma mu kawo magana abin da danganci kujerar shi ta milki. Ba su tsawaita mana magana ba, sai dai akwai maganganun da ba su iya furta mana gaban ido ba saboda akwai al'umma, tunda kusan biro politik mu da kowa yana nan, da abin da danganci harkar mu ta ɓangaren ƙungiyar mu wajen soje su ma duka kowa yana nan. To mu amsa da mun ka ba su, mun nuna musu cewa ita lahiya ta kowa ce kuma kowa yana buƙatar lahiya cikin ƙasar shi. Amma idan shi Tchiani suna son mu zo mu zauna a tattauna, to mu sharaɗin da ɗaya muka shinkiɗa muka ba tsoyi, muka je muka ce musu su je, mun amince da tattaunawa, amma sai dai wata ƙasa ta shiga tsakaninmu. Ko wannan ƙasa da muka nema ta shiga tsakaninmu, muka ce banda Mali, banda Burkina. Kenan duk ƙasar da sun kaga ta cancanta za su iya neman ta ta shiga tsakaninmu. Mu muna shirye domin mu je a zauna a yi duk abin da ya kamata a yi domin zaman lafiyar ƙasarmu. To a taƙaice dai mu saƙon da mun ka ba su je su kai mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Vandiredi ce, yau Juma'a, Vandiredi 16 ga wata na 8, wata na Ut, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da ƙungiyar 'yan ta'adda ta FPL suke yaɗawa. To, na farko dai ‘yan uwa musulmi, kar ku manta da cewa mu musulmi na. Sa'annan kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi mana umarni a cikin littafinsa na Alƙur'ani. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah maɗaukakin sarki yake ce a cikin wannan aya, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani maza da mata, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da labari, duk wanda zai zo da labari na karan ɓangaren kanka ba tare da wani mutum shine ya haɗa gwiwa da kai ya ce ka ce ga shi ga magana shiga taka, ko kuma ya ba da wakilcin cewa a tai tare da kai a ce, to fa ta bayyana. Allah maɗaukakin sarki ya ce ku bi ƙididdiga abin, ma'ana ku yi bincike, saboda mi an tusibu qauman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kar ku afkan ma mutane bisa ga jahilci. Yanzu ina so in tambayi ku ƴan uwa musulmi ƴan Nijar. Yanzu mu ƙasar Nijar ba mu da waɗanda za su fitar da sanarwa, ba mu da tele, ba mu da gidan rediyo. Takarda kawai aka fitar daidai da 'yan bara da aka ce a kwashe, sai an fitar da takarda. Babu abin da ake yi face wato majalisa ta gwamnati sai ta fitar da takarda cewa ga abin da ake da buƙata yi. Kun samu irin wannan labari daga majalisar ceton ƙasa CNSP cewa za su shirya da su Madaki? Wa an Madaki cikin 'yan ta'adda? Wa an Muhammad Sala cikin 'yan ta'adda?
Da har za su cewa wai mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ce abu guda biyu, ba za a saki Bazoum ba kuma ka a taɓa kujera ta. A kuna iya taɓa kujerar da Allah ya ƙawata da kanshi? Ashe ku shashashu kuke madaki. To wannan munafunci shine ke sai yawo kullum Allah yake kaskantar da ku, domin duk lokacin da ka amshi sunan musulunci kace kai musulmi ne, to ƙarya ta haramta gare ka. Kuma sai yawo ƙarya da ƙire a cikin al'amuranka yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke hana mu al'amuranka ci gaba. Saboda ƙarya ba ta cikakken musulmi ce ba. Sai su hiddo sanarwar su ce awo suna so su shirya da ku. Wai har ku aza sharaɗi wai ba da Burkina da Mali. Allah na tuba. Yanzu su madaki suna zance sai an tai wata ƙasa a sasanta da su. Kai. Shi marasa dalili shi nashi ƙaryace ƙaryace, ga wasu can an tura musu kuɗi hana neman sulhu da su, ku kuma ku zaka ku yi naku ƙarya. Saboda me? Saboda kuna da yaƙinin dai su dai shugabannin nan na CNSP, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da mataimakansa, ba su da lokacin ku, dan ba su da lokacin ku. Ba kowa kuke ba balle su saurare ku har su mai san muku. Amma mu sai mu saurare ku mu mai san muku magunguna, mu ce ƙarya kuke, kuma Allah shi tsine mu maƙaryaci. Allah ya tsine ma maƙaryaci. Allah ya ɗebe muku albarka madaki in ba ku yi ma Nijar duk abin da kuke da nuhin ku yi ba. Allah ya ɗebe muku albarka in kun ka hwasa ba ɗiyan halak kuke ba. Ai ‘yan ta'adda kuke. Mu ko musulunci ya riga ya sanashe mu lokacin da duk jama'a ta taru wuri ɗaya, wasu mutane suka fanɗare ganga, yuridu ayi farraqu bainahum, suna so su raba tsakanin mutane, faqatuluhu, wato ku kashe su duk inda kuka kama su. Abinda a hukuncin ku da ku da su maras dalili, kisa. In an kama ku a kashe ku shikenan kawai. Amma dan kuna so ku ruɗe hankulan mutane dan ku yi sabotage a cikin tahiya ta mulki, sai ku ta ce mu mutane ku ta huɗu magunguna na ƙarya. Wa an madaki da ko bindiga bai iya riƙawa ba? Kai waɗan komedi ne wa ɗan tatsuniya, wasa kwaikwayo, kana ba mutane dariya. Dariya. Wai yanzu ɗan wasan kwaikwayo wai har da shi wai ya samu zarrar da wai za shi hito shi tunkaru mutane da ita, wai ɗan wasan kwaikwayo. Wa an Muhammad Sala. To al'umman Nijar, abin da nake tabbatar muku, wa'annan magunguna na ƙarya. Saboda mi? Saboda ba mu ji su ba daga majalisar ceton ƙasa CNSP. In ko gaskiya ne takarda suka fitarwa, ba abu ne wanda ake yi ɓoye ba. Wannan ƙaryace-ƙaryace ne irin nasu 'yan ta'adda. Da haka hukuncin da Allah ya ɗora a kai irin su madaki da su maras dalili da duk wanda ya ci amana ƙasar Nijar da duk wanda ya koma ganga yana ƙoƙari ya cutar da ƙasar Nijar, hukuncinsa a musulunci in an kamo shi a kashe shi. Da haka mu banci da hukuncin kisa, babu wani hukuncin da za mu ɗora muku. Amma in kuna da zarra, in dai uwayenku sun aihe ku da zarra, kuna da ƙarfin jiki, ku shigo cikin Nijar. Eh, ku shigo cikin Nijar ai mutuwar kasku. Sai mutum ka laɓe cikin ɗaki can cikin Libi, cikin Libi, cikin duwatsun Libi. Ba wai ma cikin duwatsun Nijar ba, cikin duwatsun Libi wai sai ka ta ƙaryace ƙaryace. Ku shigo inda uwayenku so aihe ku da zarra, ku shigo Nijar mana. Ko shi marasa dalili da ke ta ƙaryace ƙaryace shi na cikin Abidjan, ƴan uwar shi ta aihe shi shi ma da zarra, yadda muke gane ƴan Nijar ƴan Abidjan suna yawo a cikin Abidjan. Ka shigo cikin Abidjan ka zai yawo kai ma, in dai kana da zarra, mun yahe maka zakkuwa Nijar, ka hita cikin garin Abidjan ka zai yawo in kana da zarra marasa dalili. Maciyatan banza da ba ku san ciyon kanku ba. To ƙasar Nijar ta huce haka nan. Shugabanninmu sun huce haka nan wallahi. Wa an madaki, wa an Muhammad Sala, wa an wa'annan, wa asu. An ƙi sulhu da Amerika, an ƙi sulhu da Faransa, an ƙi sulhu da ECOWAS. Kai yanzu a tunaninka kana ganin wa an madaki wanda majalisar ceton ƙasa CNSP za ta cewa wasu taho a shirya da su a zamna lahiya? Wa asu cikin tahiya a hankalce ma, na matsayinka mai hankali mai ilimi.
To Allah ka tsare mana wannan shugabanci, Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare mana ƙasar Nijar. Wa'annan ruwa masu albarka da muke gani suna bubbugowa, Allah ka ci gaba da taimakon mu da ruwa masu albarka. Allah ka lulluɓe ƙasar Nijar da rahamarka, Allah ka lulluɓe ƙasar Nijar da tausayinka, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Ya Allah, wannan ƙasa kai ne ka tsamo ta daga cikin makiya, ka ce ita ce Nijar, ka nuna ma duniya. Allah ka ci gaba da tsare mana ƙasar Nijar, Allah ka ci gaba da tsare mana ƙasar Nijar, Allah ka tsare mana shugabanninmu. Duk wanda yake da guri ya kawo mummuna a cikin wannan tahiya, Allah ka saukar da mummuna a cikin rayuwarsa. Duk wanda yake da guri ya sai ya sabotage a cikin wannan tahiya, Allah ka kaskantar da shi, ka walakantar da shi ko dan gidan wana. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, sozawan mu Allah ka tsare su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su nasara a hilin daga, Allah ka taimake su akan maƙiyansu, maƙiya addinin musulunci, maƙiya ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.